ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Kun ga wannan jan layi da kuke gani? To gaba ɗayansa shine Almasjidul Aqsa. Kun ga yawancin mutane suna hangen wannan ɗan ƙaramin nan da yake tsakiya akan shine masallacin. To wannan inda kuke gani nan da bishiyoyi a ciki da shuke-shuke da katangar da ta kewaye shi, duka nan shine Almasjidul Aqsa. Shi yasa na ce muku 144,000 square meters. Ai kaga yana da girma. A nan da kuke gani, masallacin a yanzu yana da wurare daban-daban da mutane suke sallah, amma duk inda ka yi sallah a nan, ka yi sallah a Almasjidul Aqsa. Faɗin ya Allah ya sa wurin yana da faɗin da ko mutane za su tafi su nawa ne zai ishe su su je su yi sallah a ciki. Kamar yadda Almasjidul Haram yake da yawa, kamar yadda masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da yawa, to shi ma wannan faɗin duka haka ne. Amma inda yanzu masallaci yake, inda ake sallah, shine nan gaban nan, shi ake ce Aljami'ul Qibli, wanda tun zamanin Khalifa Abdulmalik ibn Marwan shi ya gina nan, aka fara sallah a ciki, kuma har yanzu a cikin iya nan ne. Duk inda kaga an ce ana sako ana sallah, to a cikin wannan wurin da ake sallah. Jama'a, kuna fahimta da kyau? Amma duk inda kaga dama ka je kai sallah, ko baka shiga cikin nan ba, ka yi sallah a cikin Almasjidul Aqsa. Hoto na gaba, ga inda ku yawanci kuka fi sani wannan wurin, haka ne? To bari ku ƙara ganin sa a fili. Shi ne nan, haka ne? Wannan shi kuka sani. To wannan da kuke gani ba shi ne asalin masallacin na Almasjidul Aqsa inda ake sallah ba, yana tsakiyar filin Almasjidul Aqsa ne. Shi wannan wurin ana ce mishi Qubbatu Sakhra, wato ƙubbar dutse. Wani dutse? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, yana isowa, ba ya zo da Alburak ba? Kuna ganin jikin wancan katanga, wancan na ƙarshen nan? To a wajen da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaure wannan Alburak da ya zo da shi, sai ya gangaro, sai ya zo daidai tsakiyar wannan inda kuke ɗauka shi ne masallacin. Akwai dutse a ciki. To wannan dutsen ne ya taka daga nan aka yi sama. To wannan dutsen da yake tsakiyar shi ne aka yi masa wannan dome ɗin, saboda ya nuna alamar daidai tsakiyar inda daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sama. Ba wai nan ne wurin da ake sallah ba, ga inda ake sallah nan. Kuna fahimta ko? Saboda haka wannan wurin yanzu inda mutane suka fi sabawa da shi, ya zama kamar ana iya shiga ciki, akwai inda mutane suke iya shiga su yi sallah, to amma dai ba shine asalin wurin sallah ba. Yanzu asalin masallacin ga yadda yake, inda wurin da ake yin sallah, ga ƙofofinsa nan, yana da faɗi da girman da yake cin adadin masallata. Na bi talabijin na Aljazira, sai daga ranar azumi na farko a wannan shekarar, yanzu yau ba mun yi azumi na biyar ba, mutum 70,000 suka yi sallah a masallacin na isha da tarawih. Rana ta biyu mutum 75,000. Rana ta uku shekaran jiya mutum 80,000. Jiya kuma mutum sama da 80,000 suka yi sallah. Yau kuma Allahu a'lam. To ashe kaga har yanzu ana sallah a ciki. Yahudawa ba su samu damar da za su hana yin sallah a ciki ba kwata-kwata sai sau biyu kaɗai. Duk wanda ya ce maka ba a sallah a ciki, ƙarya yake. Har yanzu ana sallah a ciki. Saboda Allah ya ba waɗannan mutane taurin zuciya da ko kashe su ake wallahi sai sun yi sallah a wurin. Tun 1967, lokacin da Isra'ila aka kafa su, suka zo suka fara kewaye wurin, shine lokacin farko da suka taɓa hana yin sallah. Ba su sake hana sallah ba sai a 2017 wanda ya wuce ɗin nan, shekara 8 kenan, Ko kusa da shekara 8 da suka wuce, shine lokacin da aka yi wata rigima da suka taɓa kulle masallacin, suka hana a yi sallah. Nan ma sai da aka samu waɗansu matasa suka yi kukan kura suka shiga, sai da aka kashe su, amma dai sai da suka shiga suka yi sallah. So wannan lokacin ne lokacin da aka kulle, sai zama mutane suna yin sallah akan tituna. Amma yanzu an ci gaba da yin sallah, sai dai ba a duka faɗin filin masallacin ba. Masallacin yana da ƙofofi guda 11. Ƙofofi guda takwas suna hannun musulmi, ƙofofi guda bakwai suna hannun musulmi, ƙofofi guda huɗu suna hannun Yahudu, kuma suna riƙe da kiɗin, ba wanda ya isa shiga sai su. Inda kake gani suke shiga suna kuka ɗin nan, suna girgiza kai, wannan shine kaɗai nasu, amma wani ɓangare ne na masallacin, ya kamata a ce duka na musulmi ne. Shi ne wanda a 2017, lokacin da mulkin farko na Donald Trump ya je wajen, har suka bashi ɗan hula, ya sa kaga yana shafe-shafe. Wancan wurin duka wani ɓangare ne daga cikin ƙofofin da suka riƙe. Amma har yanzu nan ana yin sallah a cikin wannan masallacin, amma har yanzu kuma akwai jami'an tsaron su kamar yadda kuke gani a haka. Ana yin sallah, su kuma suna kewaye da mutane da bindigogi, amma bai sa mutane sun ji tsoro sun daina yin sallah. Wannan shine a takaitaccen bayani akan ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Da wannan ne kuma muka zo ƙarshen darasi na yau, sai Allah ya kai mu darasi na gobe.